Don ban labari yan gata ke.
Me an
Ɗaliban ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku a muƙamai ba.
Ɗaliban ƙur'ani gun Allah ba a samu yako a muƙamai ba.
Ni da sunan Allah Ubangiji Allah Rahmani.
‘Yan kowa.
Allah Rahmani.
Dan kowa. Ɗan gata. ‘Yan gata.
Ni da sunan Allah Ubangiji Allah Rahmani.
‘Yan gata.
Sarki mai mulki matabbaci a dukan zamani.
‘Yan gata.
Ni zan yi kasida Salihu ga hafizan Ƙur'ani.
‘Yan gata.
Zaɓaɓɓun Allah duk duniya ba a samu yasu a muƙamai ba.
Malaman ƙur'ani gun Allah ba a sami yaku a buƙatu ba.
Ya Allah sarki Ubangiji na ƙara salati.
‘Yan gata.
A wurin manzo na baban Ibrahimu da Fati.
‘Yan gata.
Hadda alaye na sa Allah gwani ka sa sahabati.
‘Yan gata.
Masu kyawun sauti duk duniya ba a sami su a muƙamai ba.
Malaman ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku a muƙamai ba.
Hafizan Ƙur'ani a sahabbai tabbas wallahi.
‘Yan gata.
In za ka kira su ya zama dole da Abdullahi.
‘Yan gata.
Ibni Mas'ud hadda ɗan Abbas mai kyan tarihi.
‘Yan gata.
Hadda tabi'ai ma kamar su Alƙamu dubba kuka yi su karatu ba.
Malaman ƙur'ani gun
Allah ba a sami yaku a Tambaya zan fara don Allahu ku bani bayani.
muƙamai ba. ‘Yan gata.
Wai shin Ƙur'ani tukunna wai maganan wane ne?
‘Yan gata.
Littafin da ya fi shi ya suna na shi kuma wanne ne?
‘Yan gata.
Je ka bincika min ta intanet, je ka labirari kai duba.
Malaman ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku a buƙatu ba.
Ba a samu yaku a mukamai ba. Alban Ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku Kai in Ƙur'ani babu ya shi ya mahaddacin shi?
a muƙamai ba. ‘Yan gata.
Wai in Ƙur'ani babu ya shi ya mahaddacin shi?
‘Yan gata.
Kai za ka amince ba jayayya ba tamkar shi.
‘Yan gata.
Dan dukka fasaha ta duniya ga ta a ƙirjin shi.
‘Yan gata.
Wane kwamfuta domin ita bata wuce ma taimaka shirme ba.
Malaman ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku a muƙamai ba.
Na ga wani hadisi a cikin littafin tajawidi.
‘Yan gata.
Wani littafi ne mai suna Manhajul Jadidi.
‘Yan gata.
Hafizin Ƙur'ani mai bauta kuma mai tauhidi.
‘Yan gata.
Da shi da waninsa akwai bambanci ba sai na yi bayanai ba.
Malaman ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku a muƙamai ba.
Hafizin Ƙur'ani ko kabari nasa in aka kai shi.
‘Yan gata.
Zai gan shi da faɗi kuma ga ƙamshi nan na tashi.
‘Yan gata.
Kuma babu azaba sannan babu duhu a cikin shi.
‘Yan gata.
Ganan Ƙur'ani yana yabansa da ɗumbin rahama ba ɗai ba.
Malaman ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku a muƙamai ba.
Zai tashi da siffa mai kyawu mai launi-launi.
‘Yan gata.
Zuwa aljannar Allah da shi da hurul aini.
‘Yan gata.
Kuma su kun san su duk a ciki na su ba mai muni.
‘Yan gata.
Kuma ba mai zancen da za ta sa ka kace dama baka aura ba.
Malaman ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku a muƙamai ba.
Matan aljanna, matan aljanna al'umma su ba su da illa.
‘Yan gata.
Al'adan mata kun san su ba sa yin haila.
‘Yan gata.
Wayo ni Allah Ubangiji na kai ne Allah.
‘Yan gata.
Wayo ya jama'a wayya za ku yi in ba ku kama karatu ba.
Malaman ƙur'ani gun Allah ba a kai yasu ga muƙamai ba.
Ɗaliban Ƙur'ani gun Allah ba a sami yaku a muƙamai ba.
Malaman ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku a muƙamai ba.
Ba dan wahayi ba da sai na ce da ku manzo ne.
‘Yan gata.
Tunda babu kamar ku in har akwai shi to wane ne?
‘Yan gata.
Da annabawa bayan annabi to da ku ne.
‘Yan gata.
Matsayinku ga Allahu hafizai ni ban isa in yi bayanai ba.
Malaman ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku a muƙamai ba.
Karka ce mini Salihu ka yi guluwi a yaban hafiz.
‘Yan gata.
Shi yaban Ƙur'ani ka sani shi wani abu ne ja'iz.
‘Yan gata.
In kwa kana shakka ka je ka tambayi Malam Fa'iz.
‘Yan Gata.
Dan ni na san shi sam sam sam, ban san lamarin shi da wasa ba.
Malaman Ƙur'ani gun Allah ba a kai yaku a muƙamai ba.
Ɗaliban Ƙur'ani gun Allah ba a sami yaku a mukamai ba.
Ɗaliban Ƙur'ani gun Allah ba a kai yaku ga muƙamai ba.
Ɗaliban Ƙur'ani gun Allah ba a sami yaku a mukamai ba.
Ɗaliban Ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku a muƙamai ba.
Kaga ya zama tilas mu je mu gaida mazowa himma.
Ɗan gata.
Kuma duk ɗan kirki ya cancanta ya gansu da kima.
Ɗan gata.
Ya musu laƙabi mai kyawu ko ya ce alaramma.
Ɗan gata.
Matsayinsu ga Allahu hafizai ni ban isa in yi bayanai ba.
Malaman Ƙur'ani gun Allah ba a kai yaku a muƙamai ba.
Ɗaliban Ƙur'ani gun Allah ba a sami yaku a mukamai ba.
Malaman Ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku a muƙamai ba.
A cikin waƙan nan da na yi mai ladabi da biyayya.
Ɗan gata.
Kaga ya zama tilas mu ga mu gaida mazowa niyya.
Ɗan gata.
Domin mu a wurin a cikin waƙan nan da na yi mai ladabi da biyayya.
Ɗan gata.
Isa ko 'yan shari'a dan na san su akwai su da niyya.
Ɗan gata.
Dan ba su da wasa agun abin da ya shafi biyayya.
Ɗan gata.
Ka sako 'yan language baka da baki in har baka iya yare ba.
Malaman Ƙur'ani gun Allah ba a kai yaku ga muƙamai ba.
Masu ƙaunar sunna manya 'yan kismi na hadisi.
Ɗan gata.
Har da 'yan tauhidi duk ku sako su ta kowane jinsi.
Ɗan gata.
Roƙo na Allah sarki ya haɗa mu a firdausi.
Ɗan gata.
Ga mu ga Ƙur'ani ga ahalinsa cikin falala ba ƙarama ba.
Malaman Ƙur'ani gun Allah ba a kai yaku ga muƙamai ba.
Hafizan Ƙur'ani gun Allah ba a sami yaku a muƙamai ba.
Ɗaliban Ƙur'ani gun Allah ba a samu yaku a muƙamai ba.
Kafin in aya al'umma uzuri zan bada.
Ɗan gata.
Kafin in yi aya al'umma uzuri zan bada.
Ɗan gata.
In ban labari tabbas to da zan yi kasida.
Ɗan gata.
Sabuwa mai daɗi ba wannan da ta zamna yi ta a nan ba.
Malaman Ƙur'ani gun Allah ba a kai yaku ga muƙamai ba.
Mi ilimi jama'a don Allah mu samu ‘yancin rayuwa.
Mai ilimi jama'a gun Allah mu samu ‘yancin rayuwa.
Fari da sunan Ubangiji Allahu gwani masani mi ilimi.
Mai ilimi.
Fari da sunan Ubangiji Allahu gwani masani.
Mai ilimi.
Na yi nufin zan rera kasidar da malam ya mini izini.
Mai ilimi.
Ni dai roƙona a wurinsa Allah rabbi gwani.
Mai ilimi.
Waƙan nan wacce zan yi yau ni in yi ta zan mai karɓuwa.
Mai ilimi
jama'a don Allah mu sami ‘yancin rayuwa. Ya Allahu ka ƙara salati ga sayyidin bashari.
Mai ilimi.
Manzo na Mahamudu mai haske wane alfijiri.
Mai ilimi.
Da alihi da sahabban annabi masu yawan wutiri.
Mai ilimi.
Wanda ya yi su zai san tsira, mai su zai shiga damuwa.
Mai ilimi jama'a
don Allah mu samu ‘yancin
rayuwa.
Manzo ne ilimi kusa ne, Ali ne ƙofar ilimi.
Mai ilimi.
Abubakar Saddiq a fahimta ta ɓangaren ilimi.
Mai ilimi.
Su suka samu yabo a wurin manzo na mai ilimi.
Mai ilimi.
Usman tilas in sako shi tare da Umar garkuwa.
Mai ilimi jama'a
don Allah mu samu ‘yancin Akwai wani al'amari da ya sani nake ta yawan nazari.
rayuwa. Mai ilimi.
Wata ran na je gun babana da wani al'amari.
Mai ilimi.
Na ce da shi, baba ni zan yi aure domin gudun haɗari.
Mai ilimi.
Ya ce da ni, maza tashi ka je ka yi, ban so na ganka a damuwa.
Mai ilimi jama'a gun Allah mu samu ‘yancin Rayuwa.
Ya ce da ni, lalle ya Salihu, ka zo da wani lamari.
Mai ilimi.
Idan kana so za ka yi aure, ka je ka kai nazari.
Mai ilimi.
Ka auri mai ilimi, in ka yi haka ka wuce duk haɗari.
Mai ilimi.
Idan ka auro mare karatu, to za ta sa ka a damuwa.
Mai ilimi jama'a, don Allah mu samu ‘yancin rayuwa.
Idan ka auro mare karatu, to za ka ga wauta.
Mai ilimi.
Aikinta guda ɗai shine ta ci abinci ta kwanta.
Mai ilimi.
Ina gaya maka, ba ta da ilimi, ba ta da ilimi, ya za ta yi bauta?
Mai ilimi.
Idan ka dawo babu gaisuwa, balle a ce maka garuwa.
Mai ilimi jama'a, don Allah mu samu ‘yancin rayuwa.
Darajan ilimi tabbas Allah ne ya ɗaga shi sama.
Mai ilimi.
Ba ka da yanda za ka yi malam ko ka ɗau guduma.
Mai ilimi.
Yaya kake ganin bambancin zurna ko da zuma?
Mai ilimi.
Shi da ilimi, yan uwana, da sauƙi baya samuwa.
Mai ilimi jama'a, don Allah mu samu ‘yancin rayuwa. Alhamdulillah.
Ana da wannan tarin mic haka.